الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 18 ga watan Jumada Al'ula, wata biyar kenan na shekarar musulunci, yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 12, Disamba kenan, miladiya shekara ta 2023. Satin da ya gabata mun fara karatu a wannan littafi mai albarka, ko kuma mun yi muƙaddima game da wannan littafi, wato littafin Al'adabul Mufrad na Al'imamul Bukhari, wanda muka ji muƙaddima game da shi littafin. Kafin muƙaddima game da littafin, mun ji kowaye shi Imamul Bukhari. Sannan muka ji wannan littafi ashe a littafi ne, wani part ne, wani juz'i ne na cikin Sahihul Bukhari ya ɗauko tare da ƙari wasu hadisai waɗanda ba su ciki, saboda ƙila ba su cika sharuɗan shiga na Sahihul Bukhari ba. Wasu kuma asar ne na daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan littafin ko wannan juz'i da ya fitar ya cancanci a fitar da shi, a yi mashi littafi a waton mustaƙilli, saboda yana magana ne akan adab, ladubba. Imamul Bukhari, kamar da malamai na hadisi suka tabbatar cewa Allah ya mashi kaifin fiƙihu. Waton fiƙihu shine ka gane ko ga karatu, ka gane komi yadda ya kamata a saka shi, yadda ya kamata a tsara shi. Muna ji ko jama'a ko? Yadda ya kamata a saka shi, yadda ya kamata a tsara shi. Don haka malamai sun yabi Imamul Bukhari ko a littafin shi, irin yadda yake tsara abuwab na littafin shi. Sai ka ga yayi babu kaza. To idan ka duba za ka ga cewa akwai fiƙihu ƙwarai a cikin wannan littafi. To wannan Kitabul Adab ko kuma Al'adabul Mufrad ɗin nan, sai ya fara da babu ƙaulihi ta'ala wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Babi wanda ke magana akan faɗar Allah Maɗaukakin sarki a wasaina al-insana biwalidayhi husna. To da ji wannan babi ka san cewa babi ne game da biyayya ga iyaye. Saboda me Imam Bukhari ya kawo, ya fara wannan littafin da wannan babi? Saboda cewa in ana magana haƙoƙi, bayan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya fi kowa cincinta shine iyaye. Cikin iyayen nan, uwa da uba, uwa ita ce ta farko, kamar da za mu gani a cikin wannan hadisai insha Allah. To nan ya ce babi mai magana game da faɗar Allah Maɗaukakin sarki, a haƙiƙa mun yi wasicci. Nan wasicci shine umarni mai ƙarfi, mun ba da umarni. Nan wasiya, Allah ya ba da wasiya, aka yi amfani da kalmar wasiya saboda ƙarfafar da maganar. Saboda za ka ga idan mutum ya mutu ya bar wasicci, lallai wanda ya bar ma wasicci suna ganin cikin babin girmamawa, respect da za su bashi bayan mutuwar shi, shine su zartar da wannan wasiya ta shi. Don haka wasiya ba kawai just miya umarni ba ne, umarni ne tare da mi ƙarfafawa. To na Allah ya ce mun ba da umarni, mun yi wasicci ga ɗan adam. Yan ka ji al'insan, ɗan adam, mutum. Biwalidaihi, ga iyayen shi. Me muka yi mashi wasicci? Shine husna.
A can aya ta cikin suratul Ahqaf, ihsana, wannan suratul Ankabut ce. Mun wa ɗan adam wasu ci ga iyayen shi ne ya kyautata musu. Nan cikin hikima ta Alƙur'ani sai aka ce husna, kyautatawa. Duk abin da yake sunan kyautatawa, ba a ce wai guda an ka baka misali ba, a duk abin da za ka iya considering as kyautatawa, Allah ya yi maka wasu ci da kawa iyayenka shi. Ka kai su hajji ne, husna ne gare su, sai ka kai su hajji. Ka gina musu gida ne, husna ne, je ka gina musu gida. Ka yi musu magana ta tausasawa, husna ne, yi musu magana mai kyau. Duk wani abu da zai zo ƙarƙashin kalma ta al-ihsan, to Allah ya yi maka wasicci na ka kyautata ma iyayenka. Don shi ne irin wannan ayoyi a cikin Alƙur'ani suna da yawa jama'a, suna da me? Suna da yawa. Nan a mun ga wasan al-insani biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan, a cikin wata aya wahanan ala wahanin, rauni wa fisaluhu fi amain. Da kuma Allah yake cewa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Ya kai dan adam, ina maka wasici ka zauna da iyayenka a nan duniya cikin kyautatawa. An ce sababin nuzul na sauka wannan aya ta suratul Ankabut, Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, san kowa ake ce masa Sa'ad, wanda ɗaya daga cikin manyan-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ji da shi. Lokacin da ya rashin lafiya, lokacin da aka je a Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Hajjatul Wada, Annabi ya je duba shi, ya yi rashin lafiya mai tsanani har ya zaci cewa zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi sai ce, ya Rasulallah, ka san a yarinya kawai ɗaya nake da ita, ina son duka dukiyata da nake da ita in ba da ita fi sabilillah. Nabi ce, a'a, in har zaka mutu ka bar magadanka masu kuɗi ya fi muhimmanci bisa ga ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Sai ce, ya Rasulallah, to ya kake gani rabi? Annabi ce, ko rabi ya yawa, ka raba dukiyarka. Ya ce, ya Rasulallah, 1 bisa 3. Annabi ce, as-sulus was-sulusu kathir. Sulusi din kana iya yi, ka raba dukiyarka uku, ka bar ma magadanka biyu, guda ka yi wasiya da shi. Ya ce, amma duk da haka yawa gare shi. Haka annan malamai suka istinbadi na cewa the maximum na wasiya, abinda mutum zai iya wasiya bayan rasuwar shi, shine 1 over 3. In ya wuce 1 over 3, 2 over 3 ko abin nan, ba za a executing ba. Muna jin wannan jama'a ko? Amma duk da haka Sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa, na Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq, yake cewa da mutane sun kau daga uku ɗin nan zuwa 1 over 5. Kun gane ko da jama'a? Shi ma Abdullahi ibn Abbas yana da wannan ra'ayi. Me hujja suka ce Allah ya ce wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Duk abin da kuka samu, Allah yana da 1 over 5. Duk da cewa aya ta sauka game da raba ganima, amma alal aƙalla ana iya istinbadi da wannan aya a yi kiyasi da cewa abin da mutum ya samu na alkhairi to ya ɗauki 1 over 5. Don haka maimakon 1 over 3 yana da yawa. To amma dai ra'ayi na jumhur shine maximum na wasiya shine me? 1 over 3. In ya wuce 1 over 3, sai an tambayi magada in sun yadda. In guda ce bai yadda ba, ba za a yi executing ba. To wannan Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk da cewa bai rasu ba a wannan rashin lafiya, Annabi ya ce, ai ma baka sani ba, yana yiwa Allah ya tare kafaɗunka, wasu mutane su amfana da kai, wasu kuma su cutu da kai. Wannan Annabi yana ba da prophecy ne na abin da zai faru, kuma abin da ya faru kenan.
Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rayu, ya buɗe garuruwa, ya yi jagorancin jihadi, daula musulunci ta yi alfahari da shi, wanda musulmi sun amfana da shi, waɗanda ba musulmi sun abin nan ji kaifin shi. To almuhim, farkon musulunci ana zaman Makka, da mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas ta ji an ce ya musulunta, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kira shi ta ce mashi, Sa'ad, na san cikin abubuwan da kuke cewa shi wannan Muhammadu ya muku wasicci sallallahu alaihi wasallam shine ku riƙa biyayya da iyaye. Ya ce Qur'anin kuma ya ce ku biyayya da mutane haka. Ce to wallahi daga yau ba zan sake cin abinci ba, ba zan sake shan duk wani abin sha ba, sai ka bar wannan addinin Muhammad. A Sa'ad ya damu ƙwarai, amma musulunci ya shiga cikin zuciyar shi, kuma Allah ya ba shi fiƙihu na iya bambantawa tsakanin cewa a biyayya ga Allah ita ce gaba akan biyayya ga iyaye, saboda bai yiwa ya saba ma Ubangiji akan biyayya ga iyaye. Dan shi ne wannan shi zai zo na fiƙihu na gane shi kuma aulawiya da priority. Idan an ka samu kilashin, wanda zaka kaddamar suwa tsakanin biyayya ga Allah da biyayya ga iyaye, wanda zaka kaddamar suwa? Biyayya ga iyaye. Mun gane ko? Kyautata ma mata da kyautata ma iyaye, idan aka samu kilashin, wanda zaka kaddamar suwa? Na iyaye. Haka. To almuhim, wannan aya ta sauka, Allah ya ce lalle ai mu dan adam wasicci ne ya kyautata ma iyayen shi, amma wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In suka aza ka akan abin da baka da ilmi, to nan kan kada kai musu biyayya. Don haka Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo yana yake ce ma mahaifiyar shi, ya ke bawa, ina baki haƙuri ki ci abinci. Ta ce ba za ta ci ba. Ya ce to wallahi in gaya miki gaskiya da al'amari yake, ko da rayuwa 100 ce kike da ita, suna fita ɗaya bayan ɗaya, wala ba zan bar musulunci ba. Haka ni ina baki haƙuri ki ci abinci. Kwana 3 jikinta ya rauni daga nacin shi da abin nan na cewa ba zai abin nan ba zai kafirta ba. Dole ɗan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya bata abinci ta ci, ta yi haƙuri. To almuhim, wannan ayat za mu ga hadisai da yawa wanda za su zo ƙarƙashinta, wanda ga al'ada idan malamai suka zo tafsirin wannan aya da sharhin wannan aya, za ka ga cewa suna kawo wannan hadisai. To irin wannan hadisan za mu ga Imamul Bukhari shi ma zai kawo, zai yi babu bukka da yawa ƙarƙashin wannan babi na biyayya ga iyaye. To bayan shi sannan wasu dukkan ladubba za su zo baya. To mun ji wannan aya da kuma sababin nuzul nata. Na ya ce akhbarana Abu Nasr Ahmad ibn Muhammad ibn al-Hasan bin Hamid ibn Harun ibn Abd al-Jabbar al-Bukhari المعروف بابن النيازكي قراءة عليه فأقر به. قدم علينا هاجا في سفر سنة 370. قال أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن الجليل بن خالد بن الحريس من خالد بن حريس البخاري الكرماني الأبقسي البزار سنة 322. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي بن الأحنف الجعفي البخاري قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن العيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال ثم بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال ثم الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني. Na'am. Wannan shine hadisi na farko. Jama'a, ku duba wannan isnadi, irin da malamai suke ƙoƙari wajen abin da ake ce mai isnadi, chain of narrators, saboda tabbatar da hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da duba wannan ruwaya ta wannan Adabul Mufrad, wannan wanda ya rawaito wannan hadisin har zuwa ga Imam Bukhari, shi kuma Imam Bukhari har zuwa ga malaman shi, har zuwa ga sahabbai, zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kowane hadisi ɗaya bayan ɗaya, wanda wannan malaman ko wanda ya hardace hadisi alf alf miliyan 1 a wannan ɗariƙa, a wannan hanya fa. Don haka duk idan wani ya yi ƙarya ce annabi ya gaya mashi, wani ya gaya mashi, duka waɗannan rijal ɗin da kake gani sai an je ai security ne ɗinsu ba. Wani ya ce wani ya gaya mashi, akwai haɗuwa gare su, ina ya haɗu da shi? Ya haɗu da shi a garin Basara. To lalle wani ya je Basara, amma shekarar da wani ya je Basara, shi wannan ko zuwa Basara bai ba. Wani da ya ce ba su ma taɓa haɗuwa ba, dan ko da aka shekarar da aka haife shi wani ya mutu. Irin wannan abubuwan duka sai an abin nan nasu. Don haka ba ƙaramin ilimi ba ne wanda malamai suka ce, wanda daga cikin magabata ke cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi yana cikin addini. Ba don wannan isnadi ba, da duk wanda ya ga dama ya faɗi wata magana ya jingina ta da annabi, da ya jingina ta da annabi. Wannan ta isnadin ake gano wannan ya faɗi wannan magana gaskiya ne ko ƙarya ne. Haka malamai suke bi. Kun gane ko jama'a? To wannan yake cewa wanda ruwaya wannan tafi da gare shi, wanda rawaito wannan hadisi har zuwa ga Imam Bukhari, yake cewa Abu Nasar Ahmad ibn Muhammad, wannan sunaye har inda ya ce qira'atin alaihi. Ya ka ce qira'a, kun san akwai hanyoyi na ɗaukar, kun gane ko, a hanyoyi na ɗauka karatu da hanyoyi na ba da karatu. Kun gane ko jama'a ko? Na ɗaukar karatu akwai na cewa akhbarana da haddathana, wane ya ba mu labari. Kun gane? An ba'ana duka ana amfani da su with slight difference wajen malamai, wasu kuma ba su bambanta su. Kun ga da akhbarana da haddathana da anba'ana, kun gane ko, duk nearest in meaning ne. Akwai wanda ya ba mu labari, akwai wanda kuma a karantawa kai yana sauraren ka, inda gyara yake gyara ma. Akwai wanda ake ce man wujada, gila babanka malami ne, ya bar ɗimbin littattafai, amma ko da ka tashi ya rasu, yana kai kana yaro, amma ya bar maka wasu ci ko gado na littattafai da wasu ci cewa wannan ruwayoyin shi ne, karatukan da ya ne garuruwa kaza da kaza, in ka zo ya baka daman ka karantar da wannan. Kun gane? To kowane da darajar shi, wanda ka samu bai ɗaya da ka zauna gaban malami karanta, dan za ka iya karanta wani abu wanda ba haka ake karanta shi ba, sai ka ɗauka haka. Don haka babu irin karatun da ya ga ka ga mutum ya karanta ka ji. Kun gane ko jama'a ko? To ne shine ce wannan qira'atan. To ya ce nan qadima alaina hajjan, shi wannan malamin Kun gane ko? Al-Bukhari, kun ga kenan wanda ake cewa Bukhari ba guda bane, amma sanannen malami in an ce Bukhari da daga shi an kulle ƙofa shine Muhammad bin al-Mughira bin Shu'ba, sahibu sahih Imam al-Bukhari. Amma sunan gari ne. Yanzu ko ne za ka ga abin nan, yanzu mu misali a Sokoto za ka ga Tambol ba guda bane, amma da wasa time da an ce Tambol guda ne. Kun gane ko? Yanzu kuma da an ce Tambol wani ne guda. Kun gane ko jama'a? To haka ya an ce kaza ba gari kaza, to sunan gari ne. To da haka wannan kun ga kusan Bukhari uku muka gani cikin wannan, ko ba haka ba? Ga dai Khalid ibn Huraisin al-Bukhari, ga kafin shi ga wancan Harun ibn Abdul Jabbar al-Bukhari. Kun gane ko? To duka wannan ruwaya shi duka wa'annan malamai sequence na shekaru, kun ga hadda shekara ta 300, mun gane ko, da 22. Shi wannan a Khalid ibn al-Hurais al-Bukhari al-Kirmani Afqasiyu al-Bazzar yake cewa haddasana Abu Muhammad. Kun gane shi layi na 5 ko? Haddasana, sai yanzu aka kawo ga Bukhari. Haddasana Abu Abdullah. Abu Abdullahi shine kunya ta Imam al-Bukhari ko? Muhammad sunan shi Muhammad, shi Imam al-Bukhari. Bin Ismail, baban shi Ismail, dan Ismail, bin Ibrahim, dan Ibrahim, bin al-Mughira, bin al-Mughira bin al-Ahnaf al-Ju'fi al-Bukhari, mutumin Bukhara. Kala yace shi haddasana Abul Walid, shi kuma ga malaman shi Abul Walid ba mu labari. Kala haddasana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu labari. Kala al-Walid ibn al-Aizar, shi Walid ibn al-Aizar ne ce akhbarani qala sami'tu Aba Amr Shaybani. Abu Amr Shaybani yace yaji Abu Amr Shaybani ya kula yana cewa haddasana sahibu hadhihi dar. To haka kenan wa shi wa ya rawaito wannan hadisi ga wanda ya ji shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Abu Amr. Kun gane? Abu Amr Shaybani yake cewa haddasana sahibu hadhihi dar, sai ya nuna wa auma abiyadi, ya nuna da yatsa shi ila dari Abdullah, zuwa gidan Abdullah. Wani Abdullah jama'a nan ba su faɗa, amma ga sharhi Abdullahi ibn Mas'ud suka ce eh, saboda gidan Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa. Kun gane? Lalle kamar da muka faɗa satin da ya gabata, akwai Abdullahi wajen 200 cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi har da 50. In aka haɗa da su Abdurrahman zai kai 300. To ko cikin Abadila muna da Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abadila. To yake cewa ya nuna zuwa gida Abdullahi, kala yace sa'altu nabiyya, na tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani ne ya tambayi annabi? Abdullahi ibn Abbas. Shi Abdullahi ibn Abbas shi ya ba su labari, yace na tambayi, sorry, Abdullahi ibn Mas'ud, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, wani aiki ya fi soyuwa a wajen Allah, wanda Allah ya fi son shi. Muna ji ko? Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ce as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokacinta. Ga wasu rawayoyi na wannan hadisi as-salatu li waqtiha, dukan su ma'anar su guda. Sallah akan lokacinta, sallah a cikin lokacinta, kusan za ka ga ma'ana guda ne. Qultu, bayan haka nace mai summa ai, bayan wannan ya Rasulullah sai mi? Qala summa birrul walidaini, sannan biyayya ga iyaye. Kun gani kenan sallah ita hakkin waye? Hakkin Allah. To daga shi sai hakkin iyaye. Qultu, sai nace summa ai, sa'an nan me ya Rasulullah? Qala summa al-jihadu, sai jihadi fi sabilillah, saboda Allah. Qala, yace shi Abdullahi ibn Mas'ud, Haddathani bihinna, wanda ya ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bani labari da su ɗaya bayan ɗaya haka. Wala wizistazatuhu, da na nemi Annabi ya ƙara min, da na yi ta cewa sannan me, sannan me, Annabi zai kama bani su ɗaya bayan ɗaya, lazadan, da ya ƙara min. A wata ruwaya ta wannan hadisi yake cewa sai dai ni ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ban son in matsar da shi, in til, kun gane ko, in wahal da shi, takura shi. Kun ga a wannan za mu iya fahimta ce na akwai ladabi wajen abin ga ɗaukar karatu. Kun gani, yana son ilimin, amma duk da haka ba koyo shi kullum sai an kwalkwale shi ba, an faɗi, sai a bar ma wata rana kuma. Muna ji ko? To a wannan za mu iya fahimtar cewa ashe biyayya ga iyaye shine mafi mahimmanci. Zan ayoyi da hadisai da suka zo. Mun ji dai wannan hadisi na Imam Bukhari. Yanzu mu je hadisi na biyu. Mun ji hadisi na ɗaya. Haddasana Adam قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال رضا الرب, yadda Ubangiji, fi ridal walidi, tana cikin yaddar mahaifi. Wa sakhtar rabbi, hushin Ubangiji, fi sakhtil walid, tana cikin hushin mahaifi. Kun gani ne, an ka ce walid, mahaifi, ba ana nufin uba ba kawai fa, duk wanda yake mahaifi, kun gane, ya shigo. Yanzu idan an ka ce guardian, kun gane ko? A tunda Allah madauki sarki ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, lalle uba ake nufi. Amma akwai, tunda abin nan ba a gender din shi, both gender. Yanzu an ka ce a mutum ya ce a al-maulud wulida lil maulud, ai min haihuwa, yana specifying abin da yake ni namiji ko mace. Kun gane ko jama'a ko? Dan shi ne wasu da yawa suna kuskure wajen taya mutum mai wanda aka haihuwa, sai ce barakallahu laka fil mauludi laka wa shakartal wahib wa rizqta birrahu wa balaga ashuddahu. Kun gane? In mace ce sai kaga mutum ya annasa ya ce barakallahu laka fil mawhubati laka. A fi me almahuba? A babu buƙatar sai ka sa ta'un. Maulud, maulud, abin da an ka haifan maka. Kun gane ko jama'a ko? Al-maulud, sai dai ana iya in kana son specifically ka fassara sai ka ce al-mauludu az-zakar ko al-mauludu al-untha. Amma kuskure ne ko sanin rashin sanin larabci ne kace al-mawhubati, al-mauludu az-zakar ko al-mauludu al-unsa. Kila muna tare jama'a. To don haka ba buƙatar sai ka ce wannan. Dan shi ne aka ce a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, wani da nosin ta fito, a shi uban yana jiran a haihu yana waje, sai ta hito ta ce mai ina mijin wance? Ce gashi. Ce ta ce kun ga abin nan, ta ce mai ina maka murna, an wuli da laka maulud, an sauka an haihu. Can bayan an wanke zuwa abin da ya zo sai ya ga mace ce. Kun gane ko? Sai ta abin da sai ta ce ai al-maulud, an ka ce maulud abin da aka haifa, ba specifying, sai in an yi specifically an ce al-mauludu azzakar ko a ko dai gane wannan ko? To don haka wannan yana ɗaukar alwalid, mahaifi, mace ko namiji. To yadda Allah tana cikin yadda iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. A haka mutum ya guji duk abubuwan da ke kawo hushin Allah, kuma ya ƙoƙarin samun abin da zai kawo yadda Ubangiji. To don haka cikin wannan hadisan Kun ga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a mahi soyuwa aiki wajen Allah. Za ka gani wani zai zo wajen tabbaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce mai aljihad, wani ya ce mai as-sadaqa, ko ba haka ba? Ya za mu iya, shin wannan hadisan suna da contradiction? Kun ga abin da ni wani zai zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne mafi soyuwa aiki, ko kuma afdalul a'mal. Kamar yanzu afdalul a'mal, kwanan baya na rubuta takarda wadda na kaddamar a abin ga conference na Toki, hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa aka tambaye shi ko kuma ya ce afdalul a'mal, mafificin aiki wajen Allah, suna da yawa, kuma with different abin na mentioning na wasu abubuwa. Wani lokaci ya ce Annabi ce afdalul a'mal qawlu la ilaha illallah, afdalul a'mal as-salatu fi waqtiha. Kun gane ko? Afdalul a'mal kaza. Kun gane? To irin wannan hadisan da wannan na ahabbul a'mali, the best answer da malamai suka ba da suka cewa depending on wanda ya yi tambaya da kuma depending on lokacin da aka yi tambaya din, me ya fi muhimmanci. Kun gane? Yana wanda ya tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin kusan komi naka abin nan, amma abin nan ana buƙatar ka ƙara, sai a faɗa maka shine dan kai baka da matsalar kaza. Kun gane ko? Kamar da Abdullahi ne Umar ya yi wani mafarki, juya mashi kai, kasa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara mashi ki kai tsaye, ce ni'imar rajul Abdullahi Ibn Umar law kana yusalli fil layl. Ma dalla da mutum a ce shine Abdullahi Ibn Umar, musamman da ya ƙara nurin ala nur, ya ƙara tashi yana sallar dare. Don haka based on abin da Annabi ya gani da duk abin da ya rikita Abdullahi ibn Mas'ud abin nan, shi komi nashi ya ji, amma ƙarin da ake son yayi saura kila inda yake da ɗan abin nan shine ya riƙa tashi da dare. Don haka ba sai Annabi ya fassara mashi abin nan mafarkin gaba ɗaya. Don shine wani lokaci fassarar mafarki ba sai ka fassara mutum mafarki, ka bashi natija ko ka bashi hanyar fita. Don wani in ka bashi zai iya yi mashi tasiri fa. Kun gane ko? Wani zai gani ma mutuwa zai daga nan ma sai, kun gane? A'a, ba shi meye mafita. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ambata, kowane mutum yana ba shi ansa depending on abin da shi mutumin yake lacking ko kuma ake buƙata ya mi ya ƙara, ko depending on wannan lokaci me ake buƙata. Yanzu idan mutum ya zo, sai ka ga ana maganan wani zai ɗauki hadisin sadaka ko wani ya je yana magana akan ƙila wani nau'i na sadaka ko mu ce azumi. Kun gane? Lalle azumin nafila yana da matuƙar muhimmanci, amma akwai da certain time da shi kuma sadaka ta fi shi muhimmanci. Kun gane ko jama'a ko? To kowane za a duba priority a wannan lokaci, meye aka fi buƙata. Ba a ce wancan abin bai da me ba, bai da muhimmanci. Yanzu ana maganar ciyarwa, to wa zai kawo maganar kuma abin da kila bai kai muhimmancin shi ba a lokacin da kila ai sai an ci za a je a yi wani karatu. Kun gane jama'a ko? To don haka kowane lokaci a duba, ana dubawa, Annabi yana ba su ansa based on time, abin da aka yi buƙata a wannan lokaci, da kuma shi mutum a karan kanshi me ya fi buƙata, sai a gaya mashi to wani kaza shine bai muhimmanci gare ka. Yanzu da mai kuɗi zai zo ya tambayi malami cewa wani ina da kuɗi nake son in yi sadaka, cikin wujuhul khair, abubuwa na alkhairi, me yafi? Kun gane? Bai kamata ce mai ai ka je ka sai masa ka yi sadaka ba.
Kun gane ko? A ya duba a wannan a garin nasu me aka fi buƙata su cito. Yanzu ka ɗauki wannan kuɗi ka je ka yi sponsoring ɗin yara su yi karatu, shi ya fi muhimmanci. Ko a so buhun abinci a raba mutane yanzu don ana hali na ƙaƙani kai su fara da fita cikin matsala kafin a yi maganar mai karatu. Kun gane ko? Ko kuma ka ɗauke shi kai to don haka za ka duba abin da ya fi muhimmanci da kuma shi wannan. Shi kuma in ya zo karan kan shi, in yanzu ba aiki na yanayi ba, kun ga mun faɗi wani misali na a lokacin da ake ciki ko? To naka na karan kanka, mutum ne ya zo yake tambayar ka me ya fi alheri, sai ka ce mashi gaskiya zikiri. Dan ka fahimci ana gama sallah zai fita bai zikiri. Ka gane? Sai ka faɗa mashi zikirin nan shi ya fi muhimmanci. Ko ka fahimci a bai nafila, kun gane ko? Ce mai Abdullahi Amal shine da baka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da ba na nafila kaza kaza. To wannan dai shine ke ake magana. To ina mu karanta wannan hadisi sai mu tsako. To babul birri al'ummi, babin abin nan biyayya ga da'a ga mahaifiya. To yanzu kun ga wannan na farko an yi shi ga faɗe shi ga iyaye generally ko su biyu ɗin. To yanzu kowanne zai ɗauke shi, don haka zai fara ɗauka uwa da ita tafi muhimmanci sannan uba. حدثنا أبو عاصم عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قلت نتي يا رسول الله ما أكين الله من أبرو ويفي چنچنتا da in yi mashi biyayya. Ƙala ummak, ya ce mahaifiyarka. Qultu man abaru, ya ce sannan bayan wannan wata ruwaya summa man. Ƙala ummak. Qultu man abaru, ya ce sannan bayan wa ya fi abin. Ƙala ummak, ya ce mahaifiyarka. Qultu sai nace man abaru, bayan ita fa? Ƙala abaka, sannan mahaifinka. Summa al-aqrabu fal aqrab. Kun gani mun yi shi a cikin hadisin Bulugul Maram ko na ciyarwa ko? Iya uwa ka duba tana da haƙƙi, sai da aka ambaci haƙƙi uku ga na huɗu sannan aka ambaci uba. Don haka saboda girman haƙƙi na uwa, uwa da uba su suka fi kowa haƙƙi. To ko wanda ya kowa haƙƙi din, to uwa tafi wajen, sai ka ce sau uku sannan a yi magana uba. Kun gane? Lalle tabbas uban da uwar da 'ya'yan duk uban ne a ɗauke da su, amma duk da haka akwai abubuwa aka gane iyaye suna cikin abin nan wahala. Kaga irin yadda suke ta ƙainiya goyon ciki, goyon ciki, bayan an yi goyon ciki a zo wajen haife cikin lokacin duk mace da take tashi hankali ko ɗiya 10 ta haifa, in haihuwa ta zo mata tana cikin hali na ɗarɗar, a zo a haihu wata sabuwar kuma wahala kenan. A yi ta fama, a yi ta fama da wannan sabo abin nan har yaro ya girma. Kaga wanda uba ba haka ba, lalle yana wahala ko shi akwai wahalhalun da shi ma Allah aza mashi, ko kuma nauyi da Allah aza mashi, ba mu cewa wahalhalu. Don haka dai, amma dai in ana magana komi za a ce a aika kowa dai da abin da nashi, amma dai in za a magana kowa ya ja nashi, to a wannan fagen to uwa ta fi wahala ga shi ainihin karan kanshi. Kada ku manta shi uba ba ɗan ne kawai yake nauyin shi ba, amma ita uwar wannan yaron direct, amma kai uba da uwar da ɗan duka suna samanka da wasu ma nauyi. To don haka summal aqrab fal aqrab, sannan wanda ya mafi kusanci, sannan mafi kusanci. Yanzu jama'a, in an ka ce wanda ya fi haƙƙi gare ka bayan uwa, an ka ce sai uba ko? To yanzu wanda kake ganin zai zo next? Eh? Da yake nan ba ana magana na haƙƙi ba kawai, ana magana na biyayya, kai biyayya. Mun ji a babun nafaka In cincinta ce ta ciyarwa, to 'ya'yanka sun yi cincinta he da mi mahaifanka. Yayin da mata ta yi cincinta ita kuma he da 'ya'yanka. Kun gane bambancin? Mu bambanta tsakanin ciyarwa da kuma mi biyayya. Don haka in ana magana yanzu ciyarwa baya da abin nan, to in za ka yi prioritizing ka san hanyar. In kuma ana magana biyayya ce, uwarka ta ce ka yi, matarka ta ce kada ka yi, uwa za ka yi uwa biyayya? Uwa. Kun gane yadda abin yake ko? To don haka kowane sai ka san nan biyayya ce ko mi, nan ciyarwa ce ko mi, sai ka san wanda za ka fara ba first priority. Wannan kenan. Ina ganin sai mu, ok, ba shi kaɗai ne hadisi mu ko? Ok, ga hadisi da biyu a wannan babin. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال أخبرني زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أنه أتاه رجل. شي عبد الله بن عباس wani mutum ya zo mashi, faƙala ya ce inni khatabtu imra'atan, na nemi wata mata da aure. Muna ji ko? Ya nemi wata mata da aure. Saboda Abdullahi ibn Abbas malami ne, ana kawo mashi fatawa. Kada ku manta wannan fatawa aka ce mutum biyu sun zo ma Abdullahi ibn Abbas. Kun gane ko? A sai shi Ata yana nan duka yana nan lokacin da tambayoyin biyu suka zo. Guda ya tambaye shi ya ce mashi, ya Abdullahi ya ibn Abbas, idan mutum ya kashe rai Allah zai gafarta mashi? Ya ce Allah zai gafarta mashi. Ai waye inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Ya kawo mai ayoyi na gafara. Ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Irin wannan ayoyin dai. Wani lokaci ya zo ya tambaya ce mai ina wala babu tuba, babu. Wa man qatala nafsan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Ya kawo bai shi wannan. Sai ɗalibin Abdullahi na sai mamaki ce, na ji mutane the same question with different answers. Zai ce to wannan na farko da kake ji ya riga ne ya aikata, yana neman ya je ya tuba mu Allah, ya yi regretting. Kaga ko ba za a mai ƙofar tuba ba. Shi kuma na biyu ka fahimta a kodin tambaya ta jiran fatawa ne yake yi ya je ya aikata sa ne ya zo ya tuba. Don haka za shi wannan da ka fahimta babu ma ƙofar tuba. To kun ga nan ne yake bayyana fiƙihun malamai da kuma rashin fada. Don wani ya tabbatar da mai gidan shiga abin da yake buƙata fatawat, ita ai kana iya tuba. Kun gane ko? A aka ko buɗe mai wannan ƙofa. Kun gane ko? To wannan dai Abdullahi ibn Abbas wani mutum ya zo mashi ya ce inni khatabtu imra'atan, na nemi wata mata, fa abat an tankihani, sai ta ƙi ta aure ni. Wa khatabaha gairi, sai wani ya neme ta. Fa ahabbat an tankiha, ta so ta aure shi. Fa girtu alaiha fa qataltuha. Subhanallah. Ya sai tsananin kishi ya kama ni sai na kashe ta. Ai biyu babu. Fa halli min tauba, zan ina da tuba? Qala ya ce ummuka hayya, mahaifiyarka tana da rai? Qala la, ce ba ta da rai. Qala tub ila Allah azza wa jalla, ka je ka nemi tuba wajen Allah, wa taqarrab ilaihi masadatu, ka nemi kusanci ga Allah gwargwadon iko. Faza habtu, sai ni tafi, fasa'altu Ibn Abbas, ni tambayi Ibn Abbas, wani ne ya tafi? Ata, ina ɗalibin Ibn Abbas. Ya ce lima sa'altahu an hayati ummi? Ya Abdullahi Abbas, zan ka tambaye shi game da rayuwar mahaifiyar shi? Faƙala inni, ni ɗin kake gani, la a'lamu amalan, ban san wani aiki ba a ƙarabu ila Allah wanda ya kusanci ga Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka min birrul walida, irin wanda ya daidai da Biyayya ga uwa. Da uwar shi tana raye da zan ce je mata biyayya. Saboda abin da zai fast tracking ɗin wannan tubat, kun gane ko? Shine direct. Kun gane ko? Kamar yanzu magani ne mai double abin 400 ml da mai 200. Ai ga yan 400 baka shan mai 100 dan zai fast tracking abin nan. Kun gane ko jama'a? To don haka ya so da zai gaya mai, amma tun da babu abin nan ya samu wani aiki na alkhairi. Kun gane ko jama'a? Amma dai shine dalili. Kun ga muhallin shahid nan shine biyayya ga mi? Ga mahaifiya. Biyayya ga mi? Mahaifiya. To cikin wannan fiqh na hadisi jama'a, in kuka duba nan Abdullahi ibn Abbas bai ce mashi wala ko ai yanzu kayi confessing, a kai shi ƙara. Abinda shi Abdullahi ibn Abbas ba shugaba ba ne, ba sultan ne ba, malami ne. Don haka kai malami duk abinda wani ya buɗe cikin kai gaya ma, baka dawowa ka faɗa ma wani ka ce an mi wane ka ji sirrin da ya gaya min. Dan malami ya haka yake kamar likita. Duk satin da ya gabata wani likita ke gaya min tsakanin wani da ni da wani, ni ina ganin ko ya haɗa min ko bai gaya min ba za ta faɗa min. Ya ce min amma ni ban gaya ma wani, amma kai ka ta gaya maka. Wannan sirri ne tsakanin patient da likita. To ko shi malami haka ya kamata. Ko matarka, mata wani ta gaya, ta zo kai matsayinka na malami ta gaya maka cewa kaza kaza, kada ka kira mijinta ka ce ai ga abin da ta gaya ma. In ma za ka kira shi to ba wannan magana ba, sai dai abin da ya shafe shi na ƙila ƙara ta kawo ya jawo hankalin shi. Kun gane ko? Amma ba ya gaya mai in detail ba. Na akwai abin da in ka gaya mai maimakon gyara zaka lalata auren. Ta haɗa maka wani sirri. To don haka Abdullahi ibn Abbas nan bai ce to ai yanzu ya yi confessing, shi kuma confessing is the master of me evidence, don haka yanzu sai magana jefe shi ko abin nan. A'a, wannan fatawa ce ya zo nema. Kai wani ma ba shi ya yi ba, amma saboda rashin sanin yadda zai Putin, dan kai ka san da ganin yadda wani ke Putin din kwashin, kai ka san bai ma iya kwashin ba, sai dai kai haƙuri da shi, ko shi jefa ma malamin ko ya jefa maka shi. Kun gane ko jama'a? To don haka yanzu dai shi Abdullahi Abbas bai ce a je a nemo a ta a yi mashi haddi ba, ya dai ba shi mi fatawa. Don shi ne malamai suke bambantawa tsakanin fatawa, kuna ji ko, da hukunci. Fatawa da hukunci da kuma me akwai guda, alhukum da alqada, kun gane, kuma da alfatawa. Akwai abin da hukunci haka yake, akwai abin da alƙali zai yanke wanda doka za ta yanke, akwai abin da fatawa za ta ba da. Jama'a kun ji abubuwa uku ko? Hukunci Allah shine a azani la yanki, sorry, a fajlidu kulla wahidin minhum, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Shine me? Shine hukuncin Allah. Kuna jin wannan? Shine hukuncin Allah. Azzani ke illa zanata aw mushrika. Kun gane ko? An-nafsu bin nafsi wal aini bil aini shine hukuncin Allah. Kun ji hukunci yadda yake ko? To amma fatawa, mun ji wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya zina a jefe shi in ya taba aure, in bai taba ai mai bulala. Wannan shine hukunci ko? To ina fatawa za ta zo? Fatawa shine shin wannan hukuncin da ya yi, a zinan da ya yi, ko kashe wannan da ya yi, shin ta wani hanya ya kashe shi? Ganganci ne ko bisa kuskure? Kun gane? Don haka za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba? Kun gane jama'a ko? Sannan Shin da ya kashe shi, jama'a, da ya kashe shi, ila wani ya kashe mashi ya kasa haƙuri, duk da cewa shi ma za a yi mai ta'aziri, amma za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Kun ji magana, kun gane ko jama'a ko? To waɗannan abubuwan, don haka akwai abin da fatawa za ta baka, akwai shi wanda hukuncin da shi kuma alƙali zai yi. Shi kuma alƙali zai weighing tsakanin hukuncin Allah da wannan abubuwan, a duba surrounding circumstances da suka yi leading wannan, da abubuwan da za su hana azartar da wannan hukuncin. Kun gane jama'a ko? Kawai gashi lalle ya yi kaza, ya sha giya, ya kamata a mai bulala 80, amma giyan nan da ya sha bai ɗauki giya ba ce, shi bai san ma abin da yake giya. Kun gane? Amma wanda ya sha giya bulala 80 za a mai shi. Kun gane bambanci ko? To wannan kenan. To ina ganin jama'a mu tsaya a nan ko? Ko mu karanta na Birrul Abbi. Ina ganin sai mu dakata a nan. A fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.